To fa, gwamnonin Najeriya sun yi fito na fito da Bola a inda suka fito da sabuwar dokar haraji wanda ta saba wa tasa. Wanda ce sabuwar dokar harajin da take fitar, shin me a cikin ta? Kuma halin yanzu ma suna ganin da cewa Bola Tinubu yana musan kai, domin bai ce ya karɓi sabuwar doka ko bai ce bai karɓa ba, kawai ce ba sai kun kyauta. Kamar da na gaya muku, da wannan sabuwar dokar da suka fitar fa ta saba wa ta Bola Ahmed T. Idan ba ku manta ba, har yanzu dokar harajin da muke ita a Najeriya fa, wacce take kai yanzu, ita ce kowace jiha idan ta kawo kuɗin harajin ta, ta tattaro kuɗin da ta kawo, sai haɗa harajin waje ɗaya tukunna a zo a fara kasa shi. To kaso 50 na cikin wannan harajin da aka haɗa shi ba shine za a raba wa kowace jiha daidai wa daidai kamar ce gani a saman. Shi kuma kaso 30 za a raba shi ne based on population, iyaka adadin yawan ku. Kun ga anan jihohi irin su Kano da Lagos sun da sun fi mutane da yawa, za a fi ba su da yawa. To sai kaso 20 ɗin wanda za a raba shi based on derivation, wato iyaka adadin da abin da jihar ku ta kawo, iyaka adadin abin da za a bata. Wanda kusan dai jihohin Arewa ba sa cikin wannan kaso 20 ɗin, domin jihar Lagos ta fi kowace jiha kawo kuɗin haraji a Najeriya. Duba da yawan kamfanonuwan, tashar jirgin ruwan da sauran abubuwa, to suke kwashe wannan kaso 20 ɗin. To shine Baba Bola Ahmed ya ce wannan kaso 20 ɗin fa so yake a mai da shi kaso 60. Ma'ana kaso 20 ɗin da ake rabawa jihohi duba da abin da suka kawo, shi yake so a ɗaukaka a mai da shi kashi 60 kamar da kuke gani a saman nan. Wanda kamar da na gaya muku, daman jihar Lagos ta fi kowace jiha kawowa, kuma jihohin Arewa ba ma sa cikin kaso 20 ɗin nan, kun ga kenan ba su samu ko sisi a nan ba. Sannan ce a raba sauran kaso 20 ɗin daidai wa daidai, sannan sauran ɗayan kaso 20 ɗin a raba shi duba da population ɗinku. Kuma kenan Lagos za ta amfana a waje biyu, wannan derivation ɗin da kuma na population, wanda shine abin da ya tada guguwa da ƙura a Najeriya, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. To gwamnoni kuma sai suka ce a'a, to ba su canji. Suka ce a ci gaba da raba da kaso 50 ɗin nan daidai wa daida kamar yadda yake akan abin da muke akai yanzu. Sannan a ɗauko kaso 30 na cikin harajin nan fa a raba duba da jihar da ta kawo tafi kawo yawan haraji. Sauran 20 ɗin kuma a raba shi based on population, based on adadin yawan mutanen da ke jiha. Kun kula, ga tashi ga kuma tasu. Shi dai halin yanzu ya ce musu sun kyauta, amma bai ci ya karɓa ba ko bai karɓa ba. To amma da shin me ra'ayinku dangane da sa hannun da gwamnoni suka yi akan wannan dokar harajin? Magana ta gaskiya, in dai za a tambayi shawara ta, shine ma ni alal misali a ce akan dokar da muke ta wacce ake amfani da ita yanzu ita ya kamata a yi wa gyara. Alal misali a raba kaso 50 daidai wa daida, kaso 30 a raba shi based on population da adadin mutane, sai kuma kaso 20 ɗin wanda in kula mutanen arewa ko kuma ɓangaren ba su samun ko sisi a cikin shi, don ba su fiye kawo haraji da yawa ba. A canza derivation ɗin a mai da shi dokar ta koma a wajen da aka yi amfani da abin. Alal misali kun ga jihar Lagos ta fi kowace jiha kawo dokar kawo kuɗin haraji. To ba dan tana jihar Lagos ba ne ta baka, saboda a can ne tana kan, alal misali tana da tashar jirgin ruwa, duk abin da ya shigo Najeriya tana yake shigowa. Sannan kuma na biyu akwai kamfanonuwa da suke Lagos da sauransu da haka. To kamata a ce yanzu duk in za a rubuta harajin, alal misali kamfanin da ke sayar da tumatir a Lagos, kada harajin ya fito a jihar Lagos, ya fito a jihar da ta yi amfani da shi. Ban gane kuma me nake nufi ba. Ya kasance harajin yana fitowa ne a final consumers, alal misali wanda suka sayi abin yana Kano, to harajin in ya tashi fitowa kai fito a ƙarshen jihar Lagos, ya fito a ƙarshen jihar Kano. Saboda alal misali in kula duk abin da ake sayarwa a kantin Kwari ne, Kurmi, duk wannan shaddodi da atamfofi da ake sayarwa daga India da China fa ta Lagos suke shigowa, kuma harajin sa ina ke fitowa? To amma in dai aka canja wannan aka kashi 20 ɗin nan ma aka mai da shi aka fa, mutanen arewa za su ƙara farfaɗowa kuma abin zai ƙara shigowa. Shin amma dai me ra'ayinku? Mu haɗe a kan sashen Allah samu dace.